Nuna musu cewa za su iya su maido ku bayan imanin ku kafirai, wato su maido ku kafirci ko kuma su maido ku kafirai bayan musuluncin ku, bayan imanin ku. Ba abin da suke fata da ku a duniya sai ku koma kafirai irin da su suke.
حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق.
Ba kuma saboda suna son alherin ku ba ne, a'a, hasada ne daga rayukansu gare ku, wato suna muku hasada ne saboda son zuciyarsu, ba sa son ku da alheri, wato saboda haka suna fatan ku koma kafirai, bayan kuma gaskiya ta bayyana a gare su dangane da musulunci da annabinsa da littafinsa, wato Alkur'ani. Bayan sun gane gaskiya inda take kuma yadda take ɗin nan, sun gane ta sarai, amma duk da haka hasada ta sa su su ci gaba da kafirci, kuma har ma su yi ƙoƙarin maido ku kafirai irin su.
فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره.
Ubangiji maɗaukakin sarki a nan yana cewa fa'fu wasfahu, wato ku bar su, sannan kuma kada ku yi musu sakayya, ma'ana kada ku mai da martani, ma'ana ku bar su da yadda haka ɗin suke. Fa'fu, ku bari, ku bar su, wasfahu, kuma ku yafe abin da suke gaya muku ɗin nan, ku manta da shi, hatta yati Allahu bi amri, sai lokacin da Allah ya zo muku da umarninsa na ku yaƙe su, a lokacin ku yaƙe su, ko a kore su, ku kore su. Haka Allah Ubangiji ya zo da wannan hukunci lokacin da ba annabinsa izini ya yaƙe su, sai ya kori Banu Quraiza da Banu Nadir da Banu Qainuqa'a daga ƙasar Madina. Sannan kuma a ƙarshen rayuwarsa ya ce la yabqa dinani fi jaziratil Arab, kuma addinai guda biyu baya halatta su zauna ko kuma su saura ko kuma su dawwama tare a cikin ƙasar wato Larabawa, nufi a nan ƙasar Yaman da kuma ƙasar Makka, a Hijaz, wato gabaki ɗaya Allah Ubangiji ya haramta a ce a bar su suna tare da mu a can.
إن الله على كل شيء قدير.
Lalle haƙiƙa Allah Ubangiji maɗaukakin sarki, mahalicci, mai ilimi, mai hikima, na da iko akan dukkan komai. Idan lokacin wato ba da umarni ko kuma ba da izini na yaƙar su ya zo, to za a yaƙe su. Haka ko ya faru. Uzina lillazina yuqataluna annahum zulimu anna Allah ala nasrihim laqadir, al-ayat.
بأنهم
Bismillah.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ubangiji yana ce saboda haka ku riƙi addinin ku sosai, ku tsayi da sallah, ku tsayi da, ku ba da zakka, zakkar abin da Allah ya ba ku.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله.
Duk wani abu da kuke gabatar da shi ga lahira a wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala, wato duk wani abu da za ku yi sadaka da shi na farilla ko kuma sadaka ta nafilfili ta tatawwu, to za ku samu ladansa na nan wato a haɗe ko kuma dai a riɓanye a wurin Allah Ubangiji maɗaukakin sarki.
إن الله بما تعملون بصير.
To lalle Allah Ubangiji na ganin duk abin da kuke aikatawa, saboda haka ku kyautata niyya.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى.
To wannan aya kuma ta sauka ne akan Yahudun Madina da Nasara na Najran. Suka ce haƙiƙa babu mai shiga aljanna sai ba Yahude. Su Nasara kuma suka ce a'a, ba mai shiga aljanna sai dai ba Nasare. Su biyu duka sun faɗin haka lokacin da suka yi munazara, wato suka yi husuma da jayayya a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa qalu, Yahudu suka ce lan yadkhul aljannata illa man kana huda, baya shiga aljanna sai dai ba Yahude. Nasara kuma suka ce lan yadkhul aljannata illa man kana nasara, sai dai wanda yake wato ya zama ba nasare, su ne dai za su shiga aljanna. Duk dai hukuncin son zuciya ne, ba dalili ba hujja ko kaɗan a cikinsa.
تلك أمانيهم.
Waɗancaninka haƙiƙa ba komai ba ne, wato amaniyuhum, wato son zuciyarsu ne suka bayyana a nan.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Kul, ka ce musu, hatu burhanan, ku zo da hujjar ku, in kuntum sadiqin, idan kun kasance kuna da gaskiya ne cikin abin da kuke faɗa.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه.
Ahlan, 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 ahlan. Ya marhaba, ahlan, ahlan, ya marhaba. Masha Allah. Masha Allah, barka. A'a, wai, to a zauna nan. Yaushe aka iso? Masha Allah, sannunku da zuwa. To madalla. Masha Allah. Ai, mun kusa ko? To madalla. Bala, i, man aslama wajhahu, duk mutumin da ya miƙe wuya ga Allah maɗaukakin sarki, wato ya miƙa wuyarsa ga Allah, wato wanda ya miƙa wuyarsa ga Allah shine wanda ya musulunta. Wa huwa muhsin, alhali ko shi mai kyautatawa ne cikin musuluncinsa, ya yi musulunci sannan kuma ya aikata ayyuka na musulunci ɗin da sharuɗa biyu, ayyukan da suka dace da sunna kuma ayyukan da ya nufi, wato an nufi Allah da su. To kowane aiki idan musulmi ya aikata shi dole ya ƙunshi waɗannan sharuɗa guda biyu. Na ɗaya, aikin nan ya dace da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ya zama aiki ne wanda fararra, wato aiki ne wanda aka fara ta bisa hujjar Alƙur'ani ko kuma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma mai yin aiki ya nufi Allah mahalicci da wannan aiki da wannan ibada. Man aslam, bala, man aslama, man
أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم.
A'a, ba su faɗi gaskiya ba cewa ba mai shiga aljanna sai ba Yahude ko ba mai shiga aljanna sai ba Nasare. Wannan magana ba ta yi daidai ba. Gaskiyar lamarin dai shine duk mutumin da ya musulunta, ya miƙa wuya ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki, kuma ya kyautata ayyukansa, ya nufi Allah da su, sannan ayyukan nan sun dace da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to haƙiƙa mutumin nan ladansa na nan a wurin Allah Ubangijinsa. Irin waɗannan mutane suna da lada mai yawa a wurin Allah, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba tsoro gare su, babu baƙin ciki tattare da su har wa yau.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء.
To ana cikin wannan munazara sai suka ci gaba a cikin wannan zama da suka yi. Suka ci gaba da jayayya a tsakaninsu har ga abin da wato Allah ya bayyana mana ɗin nan ya faru a tsakanin. Wa qalatil yahudu, Yahudawa suka ce a bisa harshen Rifa'a ibn Huraimila. Rifa'a ba Yahude ne, ya tashi ya miƙa ya tsaya a cikinsu, wato ya miƙe ya tsaya a cikinsu, ya ce menene? Wa qalatil yahudu laysat nasara ala shay. Ya ce ai nasara ba kan komai suke ba, kuma littafinsu ba komai ba ne, kuma annabinsu ba komai ba ne. Wannan shi abin da Rifa'a ya faɗa shine Allah da yake sauran Yahuda duk sun yarda da wannan. Allah ya ce wa qalatil yahudu laysat nasara ala shay. Sai suka kafirce a wannan majalisi da suka yi, sun kafirce da Annabi Isa, sun kafirce da Linjila. Alhali ko cikin Attaura an umurce su da su yi imani da Annabi Isa alaihi salam da dukkan annabawa waɗanda za su bayan Annabi Musa da kuma abin da suka zo da shi daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma duk da haka Yahuda sun kafirce. Wa qalatin nasara laysat yahudu ala shay. Wani daga cikin nasara kuma a wannan majalisi ya tashi, shi ma ya tsaya ya ce ai Yahudawa ba komai suke ba, littafinsu ba komai ba ne, kuma Musa ba komai ba ne. Su nasaran kuma suka kafirce da Musa da Attaura da kuma addinin Musa alaihi salam a wannan majalisi. Duka gabaki ɗayansu dai sun kafirce da Allah, sun kafirce da addininsa. Wannan abin da ya gudana daga waɗannan mutane, ziyara ne aka kawo su nasaran Najrana da ƙasar Najrana sun kawo ziyara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama akan abin da yake faɗa cewa Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne. Sun zo sun yi munazara da shi akan wannan matsala ne suratu Ali Imran duk ta sauka. To shine wato abin da ya faru. Su Yahudu kuma na Madina sun zo da suka ji labarin su, suka zo musu a cikin masallaci, sai aka fara jayayya. Na farko dai suka ce ai aljanna ma ba mai shige ta sai ba Yahude. Su waɗancan kuma suke ai ba mai shiga aljanna sai ba Nasare. Aka zo aka ce ai nasaran ba komai suke ba, ba bakin komai suke ba, annabin su ba komai ba ne, littafin su ba komai ba ne. Su kuma suka tashi suka ce ai Yahudawa ma haka ne. To shine Allah Ubangiji ya, shine su waɗancan kuma wato kafirai mushrikai da munafukai, munafukai waɗanda ba su yarda da kowane addini ba, da kuma mushrikai kuma me suka ce?
وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم.
Ubangiji ya ce, Yahudu sun faɗi abin da suka faɗa, Nasara sun faɗi abin da suka faɗa, alhali ko suna karanta littafin Allah. A cikin kowane ɗaya cikin littattafan guda biyu ɗin nan, Attaura da Linjila, da akwai gaskata Musa a cikin Attaura, da gaskata Musa a cikin Linjila, akwai gaskata Musa a cikin Linjila, akwai gaskata Isa kuma a cikin Attaura. Amma duk da haka sun kafurce da wannan abu da suka ji wurin Allah, sun faɗi wannan abu da suka faɗa. Kazalika qala allazina la ya'lamuna misla qawlihim. Haka kuma waɗanda su mushrikai ahlul jahiliyyati, su ma sun faɗi sun ce ai dukan ma masu addinai duk gabaki da ba bakin komai suke ba, duk shirme ake yi, irin namu ɗin nan mutum ya zauna lami lafiyansa ɗin ya fi daidai, ya fi wato ya fi daɗi. Shine Ubangiji nan yana ce wa qala kazalika qala allazina la ya'lamuna misla qawlihim.
فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
To hakika Allah Ubangiji zai yi hukunci a tsakaninsu gobe a lahira cikin abin da suke saɓani a ciki. Duk mutumin da ya bi tafarkinsa, ya bi ƙa'idojinsa, ya bi addinin gaskiya, wato ya bi addininsa na gaskiya, zai sa shi aljanna. Wanda ya saba ma wannan ko zai koma wuta kamar yadda dai suka faɗa. To akwai wani ɗan uwa jiya ya tambayi, wato bayan muka yi bayani akan matsalar wannan na Ar-Rahman alal arshi stawa, akwai wani ɗan uwa ya ce mini akwai wani taro da muka yi a wani wuri, aka yi mana tambaya akan wannan hadisi na yarinya bai wannan a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda wato hadisin nan da Malik ya rawaito shi cikin Muwatta, kuma ya yi mantuwa a cikin sanadinsa, ya ce Amr ibn, wato Amr ibn al-Hakam, alhali ko Muawiya ibn al-Hakam ne shine wato ubangijin yarinya karama ɗin nan. Hadisin yadda yake, shi Muawiya ibn al-Hakam ya ce yana da tumaki da awaki, sai ya sa wata baiwa karama tana kiwo da su, da ya je lissafa sai iske ɗaya babu a cikinsu. Sai ya tambaye ta, ta ce masa ai kura ya cinye ɗaya. A to me yasa baki hana shi ba ko baki gaya mini ba? Sai ya doke ta, ya yi fushi sai ya doke ta. To da ya doke ta, ya doke ta kan fuskanta. Sai kuma abun ya yi mishi nauyi, ya zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya manzo Allah, ga abin da na yi kaza kaza da wannan baiwa, Allah ba zai kama ni akan wannan ba? Ka ce mana mutum ya yi kyawawan ɗabi'u ga mutanensa, gashi abin da na yi ma wannan baiwa. Ita baiwa daga kudancin ƙasar Masar ne, baƙa ce, kuma ba ta jin larabci sosai. Shine aka zo da ita a wurin manzo Allah sallallahu, ya ce ya manzo Allah, menene a kaina? Ya ce to ba abin da dai ya kamata ka yi kamar wato ka ‘yanta ta fi sabilillahi, saboda Allah ya gafarta maka wannan abin da ka yi, ita kuma ta samu daman bauta ma Allah Ubangijinta. To a nan shi ya ce masa to ya manzo Allah, ai ina da wato bashin wuya, wato bashin ‘yanta wuya a kaina, ina ‘yanta ta, ta wadatar? Ya ce za ta wadatar in ka kawo ta na ji furucinta. To aka zo da ita wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya tambaye ta cewa ina Allah? Sai ta ce masa a sama yake. To wane ne kai, wane ne ni? Ta ce masa kai manzon Allah ne. To kun ji dai wannan yarinya ɗaya ba ta jin larabci, na biyu ƙarama ce, kuma na uku manzon Allah bai saba tambayan mutane ina Allah ba, yana tambayan su wane ne ubangijinsu, me suke bautawa, shine tambayan da yake yi. Saboda haka wannan riwaya Abubakar ibn al-Arabi ya ce wato akwai ittirabi a cikinta. Sai aka samu wata riwaya na wannan hadisi a cikin Albaihaqi. Kuna iya komawa a cikin littafin Baihaqi a cikin Kitabu Zihar a juzu'i na 7, shafi na 387. Idan kun koma wannan littafi, insha Allahu za ku samu cikakken bayani akan wannan hadisi da ittirabinsa. A cikinsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka zo da wannan yarinya sai ya tambaye ta ya ce wane ne ubangijinki? Ta ce Allah ne. Ni wane ne ne? Ta ce masa kai manzon Allah ne. Ya ce masa mu'mina ce, ka je ka inta ta.
A wani hadisi kuma da ya ganta ya ce mata, "Atashhadina an la ilaha illallah?" Take i. Wa anni rasulullah? Take i. Wato ta nuna da kanta i, ta yarda da wannan. Shine yake masa, "Mumina ce, ka je ka inta ta." To saboda haka malaman sunna lokacin da suka karanta wannan hadisi, suka ga wannan ittirabi a cikinsa, sun ga akwai wani lafazi za a kama, wane ne abin da annabi ya faɗa. Kuma har a cikin Baihaqi ɗin nan ya nuna ita yarinya ɗin nan ba wai kurun ba ta jin larabci ba ne, a'a, ba ta da maharshen magana, bebiya ce, ko me ake cewa, wa bebe wanda baya magana, to bebiya ne Hausa suke cewa ko ya dai suke cewa bebiya. To saboda haka ita wannan yarinya ba ta da maharshen ta faɗa, saboda haka da aka tambaye ta ishara kurum ta yi. Wannan ishara ma'abota riwaya sai suka fassara abin da ita ta nuna ɗin nan, su ne suka fassara shi da manufofinsu da kalmominsu, waɗanda kalmomin ba na annabi ba ne, ba kuma bayani na annabi ba ne, ballantana a kafa hujja da shi a ce Allah na nan a sama kamar yadda wannan yarinya ta faɗa. Ai Allah ya faɗa Ar-Rahmanu alal arshi stawa, amma wannan istiwa'i malamai sun bayyana cewa ba wai na jiki ba ne, ba na zama ba ne, ba yanda kuma mu mutane muna fahimta ba ne, wani ma'ana ne wanda Allah ya keɓanta da shi. Abin da yake wajibi a kanmu shine mu yi imani da shi kamar yadda ya faɗa, babu kwatanci, babu kamantawa, babu wani shakku. In an yi haka an dace da sunna. In kuma an sa son zuciya aka mai da Allah wani abu ne mai jiki yana zaune a wani wuri, to aka saba ma aƙidar musulmi, an bi aƙidar ma'abota bauta ma gunki. Allah ya kiyashe mu. Shine abin da muna so mu ba wannan dan uwa amsa a kai. Wannan hadisi wato muttaribi ne, waɗanda suka faɗi ittirabinsa cikin malamai Abubakar ibn al-Arabi radiyallahu anhu. Wannan Abubakar ibn al-Arabi dai wato shine malamin nan ba Maliki wanda mai abin da mai Qurtubi yana ce zakara za Muhammad ibn al-Arabi khizanatul ilmi wa qutbul maghribi. To shi wannan Abubakar ibn al-Arabi al-Ma'afiri yana da littafi wanda ake ce masa Al-Awasim min al-Qawasim. Al-Awasim min al-Qawasim, a ciki ya kawo duk wa'annan zantuka da nake gaya muku. Kuna iya karanta wannan littafi, za ku samu cikakken bayanin wannan matsala. Sannan kuma yana da Ahkamul Qur'an, littafi wanda ya rubuta akan bayyana hukunce-hukunce da suka zo a cikin Alqur'ani. Ana iya kuma karanta wannan littafi a ga abin da Allah Ubangiji ya fahimtar da shi kuma ya bayyana wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To dan uwa wanda ya tambaya, in yana nan dai, abin da zan gaya masa, wannan hadisi na Muawiya ibn al-Hakam wanda Imam Malik ya yi dan mantuwa ya ambaci sunansa Umar ibn al-Hakam, Ibn Abdulbarr a cikin Tamhid da kuma Istizkar ya bayyana cewa Malik mantuwa ya yi, sunan mutumin na gaskiya shine Muawiya ibn al-Hakam, ɗaya daga cikin sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine mai wannan kissa. Kuma wannan hadisi an wato a muttaribi ne na ɗaya. Na biyu kuma za a yi amfani da shi daidai da sauran hadisai waɗanda idan an ɓaci sunan sama ana nufin girman Allah, ana nufin girmama Allah da girmama sha'aninsa da bayyana mulkinsa da malakutinsa ne, ba ana nufin zatinsa ba. To Allah wato ya kiyashe mu daga duk wata aƙida wanda ba za ta dace da tafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya sa mu dace.
Allah shiga wata mala, akwai tambaya akan jingina. Akwai wanda ya tambaya idan mutum ya jinginan gida da gona da garden, waye zai amfani da fruits na garden din, da kuma wa zai nome wannan gonan, da kuma gidan da ya jinginar ne zai fita ya bar ma wanda ya jinginar ne?
To. Eh to, a bisa gaskiya idan ka jinginar da wani abu, amfanin naka ne, amma zatin abun na wancan mutum ne. Amma idan mutum ya nome, to ai noman nasa ne, in dai shi wanda aka jinginar masa ya nome, sai baka kai kuma ujurar wannan ƙasa, amma dai ba zai mallaki amfanin abun ba.
Allah shiga wata malam, muna da tambaya akan allura da kuma sa drip a cikin azumi, suna karya azumi ne?
Allura idan ba ta isowa ciki ba ta karya wato azumi, amma drip a yana isa stomach ko ba isa? Likita shine zai ba da fatawa a nan. In drip ɗin nan Abin da yake cikinsa abinci ne kuma yana isa stomach, to yana karya azumi, sai dai babu kafara a ciki. To, in akwai ka ƙara saboda mutane. Eh? Ban ji ba. Ha?
Wata ce wai ya saki matarsa a sirce, bai bayyana mata ba. Amma kuma bai mata ishara ba. Sa'an nan daga baya ya maida ta kuma, amma zuciyarsa bai bayyana mata ba. Sai wata husuma ta sake haɗa su. Sa'an nan ya sake sake ta, amma wannan karo da fili. Sai ce mata, "Wannan sakin ki na biyu kenan fa." Ta ce, "Ya ya zama haka?" Sai ce, "Akwai lokacin da sake ki a asirce, amma ban bayyana miki ba sai yanzu." Yaya malam hukuncin wannan saki guda biyu?
To, sun zauna sun tabbata saki guda biyu kenan. In da can ya sake ta ma sun zama biyu kamar yadda ya faɗa, in kuma ƙarya ne ya yi ma, to shika na biyu wato ya kama shi, sun zama shika biyu kenan. Tunda in ya zama ikhbari ne, labari ne bayar ma, shikan biyu ne. In kuma ya zama insha'i ne kuma shikan biyu ne. Saboda haka shika biyu ɗin sun tabbata. Rashin sanin mace ba sharaɗi ba ne. Muddin shi ya faɗa kuma ya yarda a kai.
To, muna roƙon malam ya mana, isa mana lokaci a yi mana wa'azi a harshen Kanuri in malam ya so kuma ya yarda haka.
To, a taƙaice dai na yarda da wannan, amma 'yan uwa su yi min hanzari. Abinda ya sa kun gani da zan yi don harshen da abin nan ne da na yi da Larabci, don shi ne wanda na sani sosai na abin nan. Amma duk da haka kun ga ina yi cikin Hausa. Insha Allahu, Kanuri, ina zancen Kanuri, an haife ni cikin Kanuri, ina jin harshen Kanuri. Amma gudun kada wato a wajen wa'azi a zo kan wasu kalmomi da suke wuya, shi yasa ina ta tsaitsaiwa a wajen yin abin nan, yin fassara da Kanuri. Amma idan Allah ya yarda, za a fara wannan duk lokacin da, wato duk lokacin da muka samu dama za mu yi shi cikin Kanuri in Allah ya yarda.
Na'am, insha Allah.
Kuma daga wannan shekara dai zuwa gaba, za mu sadaukar da lokaci akan ayyuka irin wannan. Insha Allah, lokacin da za a yi da Kanuri din kuma Allah zai kawo shi, kuma za a yi cikin Kanuri.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Sai mu fatiha.
To, madalla. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله. صلى الله على سيدنا. بارك الله فيكم.